Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan cewa, malam, ina so in yi karatun addini amma shekaruna sun kai 50. Na ji kuma ana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wato ya kaman ya makara yin karatu a irin wannan shekaru ɗin ba zai fahimta ba. Ma'ana wanda bai yi ba.
A'a, iya sani na ba wannan zancen a cikin abin da aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ban ce babu ba, na ce iya sani na. Na ma dai san wani hadisin da ya kama da wannan, amma shi ma bai inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗa ba.
Shi ya faɗa. Na'am.
Shine hadisin nan da aka ce manzon Allah ya ce nakshul gulami abuna nakshul abuna ta'ali abuna haddan ya hifzul gulami fi sigari kan naqshi ala al-hajar wa hifzul rajuli ba'da ma yakbur kal kitabati ala al-ma.
Ta'limul gulam. Ta'limul gulam zikari. Na'am.
Cewa haddan yaro ƙarami kamar zane ne akan dutse, saboda haka ba za ta goge ba, ba za ta tafi ba. Amma haddar babba bayan ya girma, bayan an fara tambayarsa cefa ne, bayan ya fara sanin cewa masara tana tsada, to kalkitaba ce alal ma, damuwa ta yi masa yawa, kamar zane ne akan ruwa.
Ya girma. Nare. Haka ne.
Wannan ana haka ne abin yake. Amma kamar yadda Malam Mu'az Hadeja yake cewa in gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hane ga bidar ilmu. Ilimin duniya, ilimin dini su ne ilimani na neman mu. Amma kuma a lokaci guda gaskiya ne cewa idan mutum na mataki na ƙananan shekaru ko lokacin da babu ɗawainiya a kansa, lokacin ilimi ya fi saurin shiga.
Haka.
Shi yasa Alhassan ibn Abdul Hassan al-Basri, kamar da Imam Bukhari ya rawaita bi sigati ta'liq jaziman, cewa ku yi ilimi qabla an tusawwadu, gabanin ɗora muku jagoranci.
Na'am, na'am.
Tunda in kuma akwai jagoranci dole akwai cin lokaci, akwai kuma wato damuwoyi da yawa da za su hana ilimin saurin zama a jikin ƙwaƙwalwar mutum.
Na'am. Na'am.
To amma a lokaci guda cewa wai mutum ba zai fahimta ba, ba gaskiya ba ne ba. Za a iya samun wani da girman sai girma bai yi karatun ba, in ya fara yana da girman kuma ya zamto ma malami.
Gaskiya ne.
Ibn Hazm al-Andalusi bai fara neman karatu ba sai da ya girma. Ba ma Ibn Hazm ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sun girma manzon Allah, wasu sa'annin manzon Allah ne, wasu manzon Allah ya girme su.
Da yawa, ƙwarai kuwa.
Manzon Allah ba a aiko shi a matsayin annabi ba sai da ya shekara 40.
To, ka gani fa.
Wasu kuma sun girma manzon Allah ba su ba shiga musulunci ba sai da suka kai shekara 60. Irin su Hassan bin Sabit, akwai irin su Hakim bin Hizam, akwai wanda manzon Allah ya girme su kamar Sayyidina Abubakar, kamar Sayyidina Umar.
Sosai, sosai. Haka.
Kuma a haka suka haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tarin yawa, suka haddace Alqur'ani, suka haddace wato zantukan manzon Allah, kuma haddar su ma mai wahala ba irin tamu ta yau da kowa ya san alhamdulillahi rabbil alamin ita ce ayar farko Alqur'ani, min aljinnati wan nas ita ce ayar ƙarshe Alqur'ani, kuma bayan da abin zai canja haka dai a kitse.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta yanzu ba. Ƙwarai. Daga cikin Ƙur'ani so. Yana a kintse.
Amma su kuwa ka haddace wata sura daga cikin surorin Alqur'ani ko wasu jerin ayoyi, sai Allah ya saukar da wani bayani sai ya ce to saura kai kuma ka matsa tsakanin haddarka aya kaza da kaza cusa wannan ayan ta zo yanzu nan ne gurbin zamanta.
Ka sa wani. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga kuma haka suka haddace mana Alqur'ani, suka kiyaye mana Alqur'ani.
Allah.
Saboda haka dan mutum ya girma ba yana gwada cewa ba zai yi karatu ko ba zai samu karatu ba, kuma ba manzon Allah ne ya ce ba zai taɓa fahimta ba. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.